إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ba mu dama da ikon zuwa wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, littafin da ya kunsa hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce hadisi, shine aikin Annabi ko zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta zuwa gare shi, shine ake cewa hadisi. To wannan littafin ya kunsa hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna babu wanda yake bayani akan arwalla, babu wudu'i. Arwalla tana daga cikin sharuɗan sallah. Sallah tana da sharuɗa. To arwalla tana daga cikin ɗaya daga cikin sharuɗan sallah wadda malamai suka ambato su. Za mu tashi ne akan hadis wadda ke bayyana muna kaifiyatu wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, yani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla. Dama shi aiki ba za ka aikata shi ba sai ka yi koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam. To ina za ka koma ka san ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam? A hadisi, a hadisai. Hadisai su suka bayyana ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi arwalla? To akwai hadisin da zai bayyana ma kaifiyatul wudu, yanda mutum zai arwalla. Ba kawai ka ga mutane ba suna yi kai koyi da su. A ya kamata ka san cewa akwai hadisi wadda aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi. Ka san da zaman wannan hadisi, shi ma wani wace riba ce mai zaman kanta. Ba dai ka ga mutane suna yi ba ke ma ka yi. Dan shine amfanin ilimi kenan. Shi amfanin ilimi, za ka san cewa ga aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga hadisi wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi, haka yayi sallah, haka yayi arwalla, haka yayi kaza, haka yayi kaza, har zuwa ƙarshe. To yau za mu tashi akan mi? Kayfiyatu wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana arwalla. Wannan hadisin na biyu kenan a cikin wannan babi. Na farko shine hadisi na suwaki, aswaki. Ya bayyana wani muhimmanci aswaki. Ya bayyana wa cewa mutum ya kamata idan zai arwalla, kafin ya arwalla ya yi aswaki, sa'an nan sai ya arwalla. To yau kuma sai ka muna ya ake arwalla, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na arwalla. Sai ya ce an Humrana anna Usmana bin Affan radiyallahu anhu da'a biwudu'in فغسل كفيه ثلاث مرات، ثم مضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، ثم غسل يده اليمنى إلى مرفق ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك. ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوء هذا. متفق عليه. Wannan shine nassin hadisi kenan. Idan muka karanta nassin hadisi, za mu zo mu karanta isnadin ko sahabin da ya rawaito mana wannan hadisin, waye shi? To kafin sahabi an ce maka an Humran. Waye wannan Humran? Sai ce huwa Humran bin Aban bin Khalid, thiqatun min at-tabi'in. Wannan wanda ake ce ma Humran mutum ne yardadde wadda ana karɓar hadisi daga hannunsa. Idan ya rawaito hadisi, to hadisin na ya zama mi karɓaɓɓe ta hanyarsa.
Dan shi ake ce mai thiqatun. Wannan ma'abotan sanin hadisi haka suke, sun san tarihin mutum, sun san mutumin banza ko mutumin kirki. To sai sun nuna maka cewa wannan Humran wanda ya rawaito wannan hadisi daga Usman bin Affan mutumin ne wanda an mishi shaidan kirki, shaidan ƙwarai aka mai. Shi ya ce thiqatun min at-tabi'in, thiqa ne a cikin tabi'in. Idan aka ce tabi'in, su ne wanda suka gan sahabbai. Wanda ya gan sahabbai shi ne ake ce mishi at-tabi'i, ko a ce musu tabi'in idan suna da yawa. To shi Humran bin Aban yana cikin manyan manyan tabi'in. Ataqahu Usman, ya kasance mutum ne wanda aka kama shi hilin daga, hilin yaƙi. Shi wannan mutum hilin yaƙi aka kama shi kenan. Da ya kasance bawa ne a hannun wa Usman bin Affan, sai ya musulunta. Ya ake samu bauta ta hanyar musulunci? Bauta ya take kasance? Tana kasance ne idan an yi yaƙi tsakanin mi musulmi da kafirai. To kafirin da aka kama su a hannu, su ake bautatar da su, a maida su bayi. Ba zancen ƙabila ko a'a, ba zancen ƙabila ba ne. Duk wani kafirin komin ƙabilar shi aka kama shi a hilin daga a wajen yaƙi, ya zama bawa. To idan ya musulunta, lokacin ake intar da shi saboda ya musulunta. Amma idan ya ci gaba da kafirci, har yanzu zai zama a matsayin shi na bawa. To nan sai ya ce ma ataqahu Usman. Usman radiyallahu anhu ya intar da shi. Da bawa ne ga hannun Usman bin Affan, sai intar da shi. Fatahawwala ila Basra, sa'an nan sai ya tashi daga Madina yatte wani garin da ake cewa Basra a cikin Iraki. Nan ya rayuwar shi har ya rasu, har Allah subhanahu ta'ala ya mai rasuwa shekara ta 75 ta hijira kenan. To wannan shine takaitaccen tarihi akan Humran wanda ya rawaito wannan hadisi daga Usman bin Affan. Za mu zo kan anna Usmana. Waye wannan shi Usman? Usman bin Affan bin Abi al-As bin Umayya al-Qurashi al-Umawi, amirul mu'minin, shugaba ne na mu'minai, wa salisu khulafa al-muslimin, kuma shine na uku a cikin khalifan musulmai. Shi Usman bin Affan, na farkon su Abubakar Siddiq, na biyu Umar bin Khattab, na ukun su shine Usman wanda ya rawaito mana wannan hadisin. Aslama qadiman ala yadi Abi Bakar, ya musulunta da jima da jima ya musulunta ana Makka. Usman bin Affan ya musulunta tun farkon shigan musulunci. Usman bin Affan, Allah subhanahu ta'ala ba shi mi daman cewa ya musulunta, ya musulunta. A hannu wa ya musulunta? A hannu Abubakar Siddiq tun ana Makka. Wa hajara al-hijratayn, ya hijira guda biyu. Hijira a musulunci guda biyu ce. Ta farkon ita ce zuwa Habasha, ta biyu ita ce zuwa Madina. To hijiran guda biyu duk ya yi su, kuma duk sahabin da ya hijira da falala akan wannan hijiran da yi. Wa tazawwaja ibnata Nabi sallallahu alaihi wasallam Ruqayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurata, ya mai aure ko ya aura mishi diyar tashi wadda ake cewa Ruqayya, diyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Usman bin Affan, duk da cewa 'yan Shi'a suna kafirtar da shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka diyar shi ya bashi. Kai ka da ka ba kafiri diyarka? To Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya aurata mai wa Ruqayya, Ruqayya diyar tashi. Amma duk da wannan, 'yan Shi'a saboda rashin adalcinsu da tsantsan kafircinsu suna kafirta da wa Usman bin Affan. Idan kafiri ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bashi diya? Bai bashi diya, bai auratar da shi kafiri. A bai halatta ma mace musulma ta aure kafiri. Ai su suna da cewa ita musulma ce, iya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa kafirta da ita. Amma duk da wannan Usman ya aure ta. Me yasa za su kafirta da Usman? Bayan haka ma, falamma tuwaffiyat, bayan ta mutu ma, zawwajahu ukhtaha, ya auratar da shi wa kanwata wadda ita shi wa Ummu Kalsum. Ummu Kalsum ta rasuwa, amma duk da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mi ka a ce a wasu maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda yana da wata wadda ba Ummu Kalsum ba, Ko fiye da haka da ya aure ta ma Usman. Ɗaya in ta mutu ya aura mishi, ɗaya ta mutu ya aura mai, haka in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun gani, Ummu Kalsum ya aurata mishi. Kenan ana nuna cewa Usman, yanda Shi'a suke cewa, ba haka ba ne. Inda yau kafiri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai wannan gatan ba. Dan shi ne ma aka sunanta mishi mi Zunnuraini, ma abocin mi haske guda biyu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya da Ummu Kalsum. Da shi aka sunanta mai Zunnurain, haka aka lakkaba mai. Basharahu annabi sallallahu alaihi wasallam bil janna, kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi bushara aljanna. A ina ya mishi bushara aljanna? A hadis na ashara mubashirin, shi yana ciki guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bushara da gidan aljanna. Usman bin Affan a cikin su. Me yasa aka sunanta musu guda 10? An zana suna a zama guda ɗaya tak. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna. Mutakita a nan Usman fil janna. Shi ne basharahu annabi sallallahu alaihi wasallam bil janna wa shahida lahu bis shahada. Hamma ya memi shaida cewa da zai mutu shahidi bayan bushara da aljanna. Yaushe mai wannan shaidan? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar, ko wannan Abubakar da Usman da Umar ne wannan, banda Usman a ciki, su biyu ne. Yaushe ya ce ma dutse Uhud: "Usbut fa inna ma alayka an-nabiy wa shahidain", ya ce wa shahidan, Abubakar da Umar ne. Amma inda ya mishi bushara da shahada, yaushe ne mishi bushara da shahada? Lokacin da ya ce mai akwai mutanen da za su zo su ƙwace ma ko su hidda ma riga, to wannan rigan kaka yarda ka sallama musu ita. Nan ne mishi bushara da aljanna da shahada, cewa zai mutu shahidi. Kakka ba su, ya ce musu, ya ce ma Usman bin Affan lokacin da mutane suka mai tawaye, Usman bin Affan, Abdullah bin Saba da mutanen shi. Abdullah bin Saba asalin shi bai Yahudi ne, shine kuma wanda ya assasa Shi'a, shi Abdullah bin Saba al-Yahudi. To shine ya jawo mutane suka ma Usman tawaye, cewa su sabke shi da mi daga shugabancin nashi. Usman da kanshi ce ma sahabbai kan wani ya sa baki a ciki, shi ya hana su saboda gudun fitna. Usman bai so wannan fitna. Suka zo suka kewaye Usman bin Affan, sati guda suka kewaye shi, bai hita bai shiga, ba komai abin da yake shiga cikin gidan shi. Daga baya dai suka samu dama suka shiga gidan har suka kashe shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka ba su wannan rigai sai sun kashe ka. Kenan idan sun kashe ka, mi ya mishi bushara da mi zai mutu shahidi, ya mutu ne akan mi haƙƙin nashi. Dan shi aka ce wa shahida lahu an-nabi bi shahadati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi shaida ce zai mutu shahidi, kuma haka akai. Wa baya anhu bai'at Ridwan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa mishi mubaya, mubaya ya mishi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam madadin shi yayi mubaya lokacin aka bai'atu Ridwan, lokacin aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a tsakanin Makka da Madina. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan aya akan su ta sabka. To a lokacin Usman ina yake? Usman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi mi zuwa ga Makka. An ji labari cewa 'yan Makka sun taso za su zo su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. To sai ya tura Usman cewa su ba yaƙi suka zo ba, sun zo su yi umra su koma, ba yaƙi ba ne suke so, ba sun mun zo muku ba ne da yaƙi ba, umra ce kawai za mu yi mu koma. To Usman lokacin da ya tafi, sai aka zo aka kawo labari, fa ushi'a annahum qataluhu, aka labarin cewa ai 'yan Makka sun kashe Usman bin Affan. A lokacin ana mubaya'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa an kashe Usman, fa daraba ihda yadayhi ala al-ukhra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora mi hannun shi ɗaya akan ɗaya. Haka ake mubaya'a da mu a cikin musulunci, shugaba ya ka hannunsa haka, kai kuma da kyare da shi ka mai goyon baya, sai ka aje hannunka haka, kowa sai dora hannun shi ɗaya kan ɗaya. Innal ladzina yubayi'unaka ko innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. To hannaye za su dora akan junansu. To lokacin Usman bai nan, ya ta Makka.
Da je Makka sai aka ce ma Annabi ai an kashe Usman. To Annabi lokacin annan take yanke sai doka ce na ma Usman mubaya'a, wannan ta Usman ce, wannan kaso ne na Usman a cikin mubaya'a. Anan za mu ɗauka wace mas'ala mai muhimmanci, wa zai kawo mana ita? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Usman Makka, amma sai ji labarin cewa an kashe shi, har ma ya mai mubaya'a a madadin shi. Wace fa'ida ce za mu samu anan? Fa'ida mai kyau, wa zai iya tuno ta? Yawwa, masha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ghaibu ba. Ina wanda suke ce Annabi ya san ghaibu? Me yasa lokacin da aka ce an kashe Usman ya mai mubaya'a madadin shi? To ina ya san ghaibu anan? Kenan cewa bai san ghaibu ba anan. To wannan ita ce babban fa'ida. Kenan akwai dalilai da yawa da suke nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san ghaibu ba. فضرب إحدى يديه على الأخرى وقال هذه عن عثمان. Hamma yace wannan mubaya'a ce, goyon baya ne na Usman bin Affan. Tawalla al-khilafata ba'da amir mu'minin, ya zama khalifan bayan Umar bin Khattab bi mubaya'ati ahli shura. Ahli shura sun suka mai mubaya'a, suka ce shi ya yi cancanta ya zama shugaba ko ya zama khalifa akan musulmi. Dama haka musulunci haka yake, mubaya'a ko khalifanci ko shugabanci a musulunci ta hanya biyu ake same shi, babu na uku. Ta hanya biyu ake samun shugabanci. In ma shi shugaban wanda yake kan karagar mulki ya ce idan na rasu misali, wane shi ya cancanta ya zama shugaba, shi kenan ya yi wasiyya. To wasiyya na sai a zartar da ita. Wane idan na mutu ya zama shugaba, to ya zama shugaba, shi kenan. Saboda shi shugaban ya yi sani wanda ya dace da cewa ya shugabance ku. To idan ba a samu haka ba, to akwai ahli shura, manyan manya na wajen shugaban kin. Idan ya wuce su za su taru tsakaninsu su zaɓa wadda ya dacewa ga musulmi. To haka nan aka ma Usman mubaya ahli shura, ta hanyar ta samu wannan khalifanci. Yawancin su ma haka suka samu. Abubakar ma haka ne. Abubakar Siddiq ai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiyya cewa shi zai zama khalifa bayan shi, babu wasiyya ta Annabi haka. Amma sahabbai wanda suke tare da Annabi, wanda suke tare da su Abubakar Siddiq, su suka gani mu'amalan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Abubakar Siddiq, to ya yi cancanta fa ya zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama khalifa, mu'amalan da yake mai. Amma ba wasiyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan Umar bin Khattab, kuma haka nan shi Usman bin Affan. Wa qutila shahidan yawm al-jum'a, an kashe shi Nana shahidi ranar Juma'a. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Usman bin Affan radiyallahu anhu. To sai ya cikin hadisi shi da'a bi wudu'in. Wata ana zamne shi Usman bin Affan da'a bi wudu, yace a kame ruwan arwallah, ruwa ya arwallah. Shi Usman bin Affan shine wudu. Ai mun san bambanci tsakanin da alwudu da alwudu. Na huɗu wannan bambanci tsakanin alwudu da alwudu. Alwudu idan aka ce da dhammul wawi shine arwallan da kanta ko? Alwudu kuma alwudu bi fathil wawi shine mi ruwan da za a yi arwalla. To da'a bi wudu, Usman ya ce a kame ruwa yayi arwalla, ruwa arwalla ko? Fa ghasala kaffaihi thalatha marat, da aka mai wannan ruwan sai ya wanke tafin hannunsa sau uku. Yana sai karantar da mutane yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake arwalla. Sau uku ya wanke tafin hannunsa. Summa madmada, sa'annan ya kurkure bakin nashi. Wastanshaqa wastansara, sai istinshaq, ya shaƙa ruwa, ya shaƙa ruwa haka, shi istanshaqa. Wastansara, sa'annan ya feta su, ya hidda su kenan. Kun ga nan ga ba a nuna cewa ya sa yatsa a cikin baki ba, bai sa yatsa, madmada, ya kurkure baki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yana kurkure baki ba tare da ya sa yatsa ba. Amma wasu malamai suka ce idan ka sa yatsa ka laihi ba kai laihi ba, amma kyanta ka sa yatsa shi yahi kyau, shi yahi dacewa. Kar ka sa yatsa idan za ka kurkure bakin naka, ba sai ka sa yatsa ba, kawai kurkure baki za ka yi ka zubda. To nan ma haka aka nuna, summa madmada wastanshaqa wastansara.
Sai ce summa ghasala wajhahu thalatha marat, sa'an ya wanke huskan nashi sau uku, sau uku. Summa ghasala yadahu al-yumna, sa'annan sai ya zo ya wanke hannunsa na dama, hannunsa na dama, ila al-mirfaqi thalatha marat, zuwa ga mi? Zuwa ga nan. Me ake ce mishi? Guwa hannu ko? Zuwa ga guwa sau uku, shine mirfaqi, yadda dai aya ta karanta da mu. Thumma al-yusra misl zalik, sa'annan sai ya wanke hannunsa ta mi? Ta hagu, zuwa guwa. Thumma masha bi ra'sihi, sa'annan sai ya shaha akan shi, masha bi ra'sihi. Nan kagan ba a nuna kaifiyatul masah ba, za mu zo akan shi. Ya yayi shahi akan shaha akan kai ba a nuna ba, an ce ya shaha akan kai, ya shaha kan shi. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sa'annan sai ya wanke kahash ta dama, ilal ka'bayn, zuwa ga idon kaha, salasa marat, su uku. Thumma al-yusra, sa'annan kuma sai komo ga kaha ta hagu, misla zalik, yanda yamma ta dama haka yamma ta hagu, sau uku ya wanke ta. Ku diba ku gani. Thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn salasa marat, ya wanke kahash ta dama sau nawa? Sau uku. Kenan ba sau ɗaya za ka wanke ta ba. Idan ka yi, za mu zo akan hadisai da za su bayyana mu, ba matsala ba. Sau uku ya wanke ta. Kenan kaha ma ana wanke ta sau nawa? Ya halatta mutum ya wanke ta, ya mata wanki sau uku, ya halatta. ثم اليسرى مثل ذلك. ثم قال، سألنا يتش شي عثمان بن عفان: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، هكذا نجني النبي صلى الله عليه وسلم، توضأ نحو وضوء هذا، هكذا نجا النبي صلى الله عليه وسلم يا أرولا كما يندن نمك وانا أرولا. متفق عليه. وأن حديث بخاري ده مسلم سكروته. وأن حديث زامو أكن فائدة حديث da ma abun da ba a kawo a cikin hadisin ba, za gan cewa wa'ansu hadisai sun haɗa su. Dan shi malamai suke ce albabu idza lam yujma la yufham. Hadisai idan ba a haɗa su waje guda ba a gane su. Nan ga da ya ce ma an yayi shaha akan kai, ya yayi, wace kaifiya ce ba nuna ba, haka yayi da hannunsa biyu yayi ba nuna ba. Akwai abubuwa da yawa da ba a nuna ma a nan ba, amma hadisan da za mu zo a kansu a can gaba za su nuna mana. Sai shi hadha hadis akhrajahu Bukhari. Kasan wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabul wudu, babin da yake bayani akan alwudu salasan salasan, arwalla so uku, ana wanke gabobin arwalla so uku uku. Wa akhrajahu Muslim fi tahara, shi ma Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin kitab at-tahara. Sai yake cewa hadha lafzu Muslim wa tamamuhu. Muslim ya yi ƙari akan wannan hadisi. Qala thumma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: man tawadda nahwa wudu'i hadha. A Muslim, a hadisi na Muslim. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya arwalla kamar wannan arwallan wanda aka nuna muku, thumma qama fa raka'a rak'atayn, sai ya tashi sai ya salla raka'a guda biyu, la yuhaddisu fihi ma nafsahu, bai waswasi kenan, shi la yuhaddis bihi nafsahu, bai tunanin duniya haka. Raka'atayn, wai wannan arwallai sau uku uku ko shine arwallai, la yuhaddis fihi ma nafsahu, bai tunanin duniya kenan, sallah kawai ya sa gaba. Dan shi mutum idan yana sallah ya kamata duk hankalin shi ya kasance a cikin mi? Akan sallar tashi. Karatun da kike karanta, ka yi tadabbur wannan karatun da addu'o'in wanda kike yi da kabbarori wanda kake yi, su za ka yi tadabburin ma'anansu. Ka bar shagalta kanka da tunanin duniya haka misali. Shi ne yace la yuhaddis fihi ma nafsuhu, sharadi kenan, bai waswasi ko bai sa duniya a cikin tunanin nashi ba. Ghufra lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta mishi duk abin da ya gabata na zunuban nashi. Wani zunuban ake nihi? Ba shan giya ba, ba shan giya za a gafarta wa mutum ba, a'a, wannan babban zunubi. Duk hadisai da suka zo cewa idan ka yi kaza an gafarta ma zunuban naka, to ƙananan zunubai ake ne. Manyan suna buƙatar mi? Suna buƙatar mi? Suna buƙatar tuba. Sai ka tuba to kwana zai a gafarta ma manyan laifuffuka. Me ma'ana manyan laifuffuka?
Duk laifin da akwai haddi akan shi, duk laifin da akwai kashedi akan shi, idan ka yi kaza wuta za ka shiga, idan ka yi kaza za a yanke ma hannu, idan ka yi kaza za a ma bulala. To wannan shi su ne manyan zunubai. To waɗannan manyan zunubai ba sa da magani sai tuba. Amma ƙananan zunubai, wannan arwallan mata isa ta hanyar ta kankare ma laifukan naka ƴan ƙanana wata kike aikata su. Dan shi aka ce ma ghufira ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya wannan arwallai cikakka kenan, uku so uku uku, ka wanke gaɓoɓin arwalla so uku uku, sa'an nan ka tashi ka yi raka'ataini, sa'an nan kuma la yuhaddis fihima nafsahu, bayyin tunanin duniya a lokacin da yake sallar raka'ataini. Sharuɗa ne masu wuya ko? Ba ka yi tunanin duniya, la yuhaddis fihima nafsahu, ba ka yi waswasi sam. Ka iya yin haka ko ba ka iya? Raka'ataini ka iya, sai mai imani, saga mai imani kenan, mai khushu'u, mai natsuwa. Amma idan ba haka ba, yana wuya ka samu wannan garabasi. To dan shi an ce ghufira lahu ma taqaddama min zambi, abu biya gare. Dan shi aka ce an gafarta ma duk abun da ya gabata na laifukan naka. Sai ka dage kenan zaka samu wannan, ka ci wannan ribai. Qala Ibn Shihab Az-Zuhri, Az-Zuhri ke ce ƙarƙashin wannan hadisin, wa kana ulama'una yaqulun, malaman namu magabata suke cewa hadha al-wudu'u asbaghu ma yatawadda bi ahadun lis-salah. Wannan ita ce arwalla wadda ake ce mata mi isbaghul wudu. Ai kuna ji ana ce isbaghul wudu ko? Arwalla cikakka kenan, mai kamala. To wannan ita ce wadda wani hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa isbaghul wudu, ciki yin cika arwalla da mi yawaita tahiyya masallaci da zama a masallaci ko wantizaru sala ba'da salah, fazalikum ribat. Wannan shine jihadi, wannan shine su ne ayyuka da za su ja ma lada mai yawa a wajen Allah subhanahu ta'ala. To an ce isbaghul wudu, to irin wannan arwalla ake ni ki arwalla mi so uku uku, ka wanke gabobin naka so uku, so uku uku, shine ake cewa isbaghul wudu. Dan shi Zuhri yake cewa ka hazal wudu asbagh ma yatawadda bi ahad lis-salah. Wannan arwalla ita ce cikakkar arwalla wadda mutum ya kamata ya dage ya riƙa yinta. Fa'idodin hadisin: fadilatu amirul mu'minin. Hadisi yana bayyana muna falalan shi Usman bin Affan wa hirsi ala ta'alim al-ilm, kuma da cewa yana da ƙwazo da himma akan cewa ya karantar da mutane. Shi Usman bin Affan, haka sahaba suke. Nashran lis-sunnati, saboda mi ya bunƙasar da mi ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam, sune sunna. Sahabai haka suka kasance. Wa nushan lil ummati, kuma nasiha ne zuwa ga al'umma, tunda cikin sahabbai ha ya tara su gaba ɗaya, yace zan nuna muku inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana arwalla. Yanzu sahabban ba su iya arwalla bane ba ko me? Kaga yawancin sun iya, amma duk da wannan tunatarwa ce, tunatarwa ce. Fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To abin da ya karanci a cikin mu kenan, ba irin wannan abubuwan tunatarwa samsam babu shi tsakanin musulmi. Me ya kawo mana wannan abu? Me ya sha mana wannan abubuwan? Na'am, akwai ƙarancin ilimi farkon, ƙarancin ilimi. Na biyun, raunin imani, raunin imani ko raunin mi? To, na'am.
Na uku, in kai tunatarwa ma wani zuwa zai ce maka ka ja goma.
Yawa, ka ja lokaci. Yawa, mutane matsala gare su.
Ya ɓace kamar.
Yawa, matsalar mutane kenan. Mutane ma wani bi matsala gare su. Mutum yana gudu ya tashi ce zai nasiha ko tunatarwa, ya gan cewa mutane in ma ba su son wannan abun, in ma suna ga cewa zai ɓata musu lokaci, su ba sa da lokacin tsaya su ji nasiha sam-sam. To wannan abun shine ya ja mana ƙarancin nasiha, ƙarancin ilimi da rashin imani. Akwai rashin imani a cikin abun? To, da rashin imani ko? Kowa dai yana ji da imani shi ai. Kowa na ji da shi imani gare. Hanya akwai rashin imani a cikin abu. Akwai jahilci, shine babban. In ƙarancin ilimi kenan, jahilci. Na uku kuma mutane ba sa ba da haɗin kai. Ba sa ba da haɗin kai.
Akan cewa a musu nasiha shine matsala. Dole a samu haɗin kai tsakanin mi su masu yin nasiha da su mutane na masallacin, su zama mutane masu son nasiha. Amma za ka gan cewa masallacin za a gina, ga liman yana nan, ya yi wata, ya yi shekara ma bai muku nasiha ba, wanda zai zo ya ce, "Mala, ya kamata ka muna ɗan nasiha," babu. To ka gani matsalar mutane akwai ta. Mutane ba sa zo su ce ma liman, ya kamata aika muna nasiha akan kaza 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 kaza, muna buƙatar nasihar taka. To sai ku sa mishi mi uzari, shi ma sai ya zo ya nasiha. Na'am, ba su ba da hanya. To matsaloli ne sun yawa, mu wuce su. Fayanbaghi lil ulama, dan shi ma da ke cewa wajibi ne ga akan malamai da ɗaliban ilimi an yanshuru sunan bainan nas, su bunƙasar da mi ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin mutane. Wannan shine wadda abin da zai kasance wajibi da mai muhimmanci akan mutane. Duk mai ilimi ko ɗalibi ne na ilimi ya tashi karantar da mutane, haka ake so. Kuma mutane su ba da haɗin kai. Wani bi malamai idan an samu sun ba da haɗin kai, mutane idan ba su ba da haɗin kai ba, abun bai ci gaba. Ka buɗe darasi misali ko karatu na ƙur'ani misali, tashihu tilawa, malamin wanda iya karanta alƙur'ani misali ya zo ya buɗe a masallaci, sai ya majalisi na cewa ku zo ya karantar da ku ya ake karanta ƙur'ani, sai ka samu ba mutane ba sa zuwa. Sun san cewa akwai darasin nan, amma kowa gudu yake. Ban san ko da me ba, ba sa so su gyara karatun nasu ne ko da me. Sun shagaltu da duniya ne ko? To ga rashin badan haɗin kai daga mutane shi ma na jawo irin wannan abu. Yana da ƙarancin bunƙasar da mi karatu na addini. Sai shi Allah ya tafi bi wuduhiha wa ma'rifati an-nas laha ijmala. Mutane ko malamai kasu tsaya cewa su ce kowa ya iya arwallah, ai ba dole sai na tashi na yi bayani wa akan, a'a, tashi ka yi bayani. Ko da ka san cewa mutanen nan sun iya, ka musu bayani, tunatarwa ce, ba da matsala. Fa inna Usman bayyana sifata wudu'in nabi bil fi'l. Ga Usman nan ya zo ya bayyana musu sifa arwallan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar aiki, a aikace, ba da zance ba, ka a aikace bayyana musu. Ruwa arwallan sa aka kawo mai ha, sai wannan ayyukan gaba ɗayansu koko ma annahu amrun ma'ruf, duk da cewa abu ne wadda sahabban gaba ɗaya sun san haka, sun iya arwalla, amma duk da wannan a aikace aikata musu. Yace kuma haka zami ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u nahwa wudu'i haza, haka ne gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake arwalla, kuma duk da cewa sahabbai ne, amma haka ya musu. Fa'ida ta gaba: هذا الحديث هو أحد الأحاديث التي بين صفة وضوء النبي على الكمال. Wannan hadisi yana daga cikin ɗaya daga cikin hadisai wanda suka bayyana sifofin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke arwalla, cikakken arwalla kenan na kamala. قال ابن ملقن، ابن ملقن huwa aslun azim fi sifati alwudu. Malami ne magabaci Ibn Mulaqqin yake ce wannan hadisi dalili ne babba ko hujja ce babba akan bayanin mi sifan arwallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine malamai suke kafa hujja da shi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla. ولذا جعله الحافظ اصلا في بيان صفة وضوء النبي. Dan shi malam Ibn Hajar Asqalani ya kawo shi a nan, ya gabatar da shi saboda ka san wannan shine asalin hadisin wanda aka gina mi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla, sifan arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shine gabatar da wannan hadisi. Wa ja'ala ma ba'dahu min ahadith mukammalat lahu, sai ka hadisai wanda za su mai ciko kawai, za mu zo akan su wannan hadisan. Fa'ida ta gaba a cikin wannan hadisin: jawazul isti'anatu fi ihdari ma'il wudu. Ya halatta mutum ya ce a kame ruwan arwalla. Me yasa malamai suke wannan zancen? Ta yi akwai da suka hana. Ya za ka ce ma mutum ya kama ruwan da za ki arwalla? Ai bai dace ba. A ya halatta, ga Usman ya aikata shi, ya nuna ma cewa ya halatta mutum ya haka. Dan ka ce ma wani wadda dai ka girme shi ne misali, ko ɗanka ne, ka je ka kame ruwa in arwalla, ba laihi ba ne. Ta yi akwai malaman da suka ce laihi ne. Dan shi ya kawo wannan, ya ce wannan hadisi ana ba da wannan fa'ida. Ya halatta mutum ya ce ka ce a kawo maka ruwa ke arwalla, ba laihi ba ne. Li qawli Humran Saboda Humran yake cewa inna Usman da'a bi wudu, Usman ya ce a kame ruwa ya arwallah, ba laifi ba ne. Wa haka Ibn Mulaqqin, ha Ibn Mulaqqin babban malami ma yayi haƙeto al-ijma' ala jawaz zalik, malamai sun yi ijma'i akan cewa ya halatta. Sai ce min ghairi karahati, ba makruhi ba ne ba. Ta yau ka samu wasu littafai su ce makruhi ne kai haka, amma ba laifi ba ne ba, ya halatta. Wa yadkhul fi zalika sabb al-ma' ala al-mutawaddi, kuma ƙarƙashin haka za mu ɗauka ya halatta mutum ka samu wani mutum ya kama ma ruwa haka yana zuba ma kana arwallah, yanda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sahabbai sun mai haka, suna zuwa mai ruwa yana arwallah. Lima warada an Mughira bin Shu'ba, Mughira bin Shu'ba yake cewa baina ana ma'a Rasulillah, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zata laila, iz nazala fa qada hajatahu, lokacin ya sabka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya bukatun shi, thumma jaa fa sabbabtu alaihi min idawati kanat ma'i, sa'annan sai ya zo sai ina zuba mai ruwa na arwallah, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna halacci wannan abun ba laifi. Fatawadda wa masa ala khuffaihi, hamma ya shaha akan mi, akan khuffaini. Kenan wannan ya halatta, ba makruhi ba ne. Idan ka ji an ce ma haramun ne ko makruhi, ka ce a'a, ya halatta yin wannan abu. Ga hadisi Usman bin Affan, ga hadisi na Mughira bin Shu'ba. Fa'ida ta gaba, أن عثمان سلك في بيان صفة وضوء النبي مسلك البيان بالفعل دون القول. شيء عثمان sai bi wace hanya wadda zai bayyana ma sahabbai aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam a arwallah ta hanyar mi a aikace ya nuna musu, ba tare da ya faɗi musu da baki ba. لأن الوصف في الفعل أسرع إدراكا وأدق تصويرا وأرسخ في النفس. Saboda ka nuna ma mutane abu a aikace ya yi musu mi, ya yi tabbata cikin kwakwalwar tasu, sun riƙe shi. Idan za ka yi taimama yanzu, idan ka faɗi ma mutum taimama yadda ake taimama da baki kawai, da ka mishi a aikace, ka nuna mishi a aikace wayahi, ka nuna mishi a aikace yahi ganewa. To Usman haka yi, kuma haka ake so mutum yayi. Idan za ka kwatanta ma mutum abu, ka yi shi a aikace, in ma arwalla da in ma taimama ce, ka yi ta a aikace yadda za a gane, kowa ganewa zai. To Usman bin Affan na a aikace nuna musu yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla. Fa'ida ta gaba, alhadith dalil ala istihbab taslis fi ghusl lil wajhi ko fi ghusl wajhi wa ghusl yadayn wa rijlayn. Hadisi na bawon fa'idan cewa mustahabbi na mutum ya wanke gaban nashi sau uku, fuska da mi da hannu da ƙawahuwa. Mustahabbi ne ka wanke su mi sau uku, sunna ne. Wasu malamai suke ce na farko shine wajibi, na biyu sunna, na uku mi mustahabbi ko? To mustahabbi ne dai kai sau uku. Wa qad bawwa Bukhari, Bukhari yayi babi fi kitab al-wudu, a littafin da ke bayani akan arwallah, ala hadha al-hadith, ƙarƙashin wannan hadisi sai ce babul wudu'i salasan salasan, babi na arwallah wanda ke bayani akan arwallah sau uku uku, ka wanke gaban naka sau uku uku, inji Bukhari. Kenan mustahabbi ne mutum ya sau uku. Amma al-madmada, ma da yake cewa amma kurkure baki, wal istinshaq da shaƙa, faqad warada kaunihi ma thalatha marat fi hadith Abdullah bin Zaid. Kun ga nan bai bayyana wani suna ake fa madmada wastanshaqa wastansara, amma bai nuna mana suna waye a wannan hadisi na Usman bin Affan. Ko an nuna? Ba a nuna wa suna ake. To sai madmada kin da istinshaq cewa su ma sau uku ake yin su, ya tabbata a hadisi na Abdullah bin Zaid. Dan shi albabu idza lam yujma la yufham. Hadisi idan ba hada su waje guda ba a gane su. Idan ka yi i'timadi akan hadisi na Usman, to bai bayyana wa so nawa zaka yi zaka kurkure baki ba, ko ya bayyana wa? Bai wannan bayani. To bayani na cikin hadisi na Abdullah bin Zaid, yace lamma bayyana lahum kayfa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yatawadda. Abdullah bin Zaid ya taɓa yin bayani yani ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na arwallah. A cikin shi summa madmada wastanshaqa wastansara salasan, sa'annan ya kurkure baki, ya shaƙa ko wastansara, sai ya feta ruwa daga hancinsa so uku, yana ɗauka yana kurkura yana shaƙa na hidda, so uku ya haka. Wannan hadisi na Abdullah bin Zaid ya bayyana wannan abu salasan.
Wa yujuz ziyadat ba'd a'da al-wudu' ala ba'd fi al-ghusl. Malaka ce ya halatta mutum ya yi ƙari akan wa'ansu gabbai, ya ma wannan gaba misali wanki sau uku, wannan sau ɗaya, wannan sau biyu, ya halatta wannan abu. Zai kama hadisi akan haka. An gane zancen? Bi an yaghsil ba'd a'dha marratan wa ba'daha marratayn wa ba'daha thalathan, cewa ya wanke wace gaba sau ɗaya, wace sau biyu, wace sau uku, ya halatta. Ka wanke fuskanka sau ɗaya kawai misali, sai ka zo hannu sai ka wanke, ka mai wanki nawa? Uku misali. Ka zo wannan hannu ka mata wanki ɗaya, ya halatta duka. Lima warada fil hadis Abdullah bin Zaid, ya zo a cikin hadis bin Abdullah bin Zaid, anna nabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a fa ghasala wajhahu thalathan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin arwalla sai ya wanke fuskan shi sau uku. Wa ghasala yadayhi marrataini, sai ya wanke hannun nashi sau biyu. Wa masha ra'suhu marratan wahida, sai shaha akan kanshi sau ɗaya. Kun ga duk wannan abun ya halatta. Dan shi Nawawi yake cewa fihi dilalatun ala jawazi mukhalafati al-a'dha. Wannan hadisi na Abdullah bin Zaid wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke fuskan shi sau uku, hannayensa sau biyu, akwai nuni cewa halaccin cewa wannan abun ya halatta. Ka wanke wannan gaba sau biyu, wannan sau ɗaya, wannan sau uku misali. Wal wudu ala hadhihi sifa sahihun in ji Nawawi. Idan ka arulla akan wannan sifa ta inganta bila shak, babu shakku a ciki. Walakin al mustahabbu ko walakin al mustahabba tathhir al a'dha kullaha, shine mustahabbi salasan salasan. Mustahabbi mutum ya uku so uku uku, amma da in ka so ɗaya, so biyu, so uku duk ya halatta. Za mu zo akan hadisai wanda za su bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arulla so ɗaya, ya wanke gaban so ɗaya ɗaya, ya taɓa wanke gabbai so biyu biyu gaba ɗayan su, ya yi kuma na so uku uku a cikin wannan hadisin ko duk ya halatta. Idan ma ka saba ka wanke wannan gaba so biyu, wannan so ɗaya, wannan so uku, shi ma ya halatta. Ga hadisi ya bayyana. Dan shi Nawawi yake cewa lakin mustahab, amma mustahabbi mutum ya so uku uku yayi. Ita ce arwalla ta kamala, cikakkiyar arwalla kenan. Wa inna makan mukhalafata min annabi fi ba'd al-awqat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sabawa, ya wanke wannan so biyu, wannan so uku, wani bi ba kullum ya kasance yana yi, wani bi yake haka. To ke ma idan kayi wani bi ya halatta, idan kayi kullum kullum kana ya halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne saboda ya bayyana maka halaccin abu. Haka ya halatta ka tai in kayi ba matsala, in kayi kuma wani bi kayi haka, wani bi kuma kayi so uku, shi ma duka ba matsala bace ba. Sai fa'ida ta gaba, la tajuz ziyadatu fil wudu ala salas marrat. Yanzu ka wuce uku ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Mutum ya wanke gaban nashi fiye da sau uku. Sau uku shine mustahabbi, amma idan ka wuce shin haka yayi ko bai yi ba? Bai halatta ba. Dan Nawawi yake cewa wa qad naqal Nawawi, Imam Nawawi ya naqalto ijma'i ala karahati ziyadati ala salasa, haramun ne ce mutum yayi ƙari akan uku. Yace wa dalil zalik, me dalil akan haka? Hadis Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi qala jaa arabi ila an-nabi, wani balarabin kauye ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluhu anil wudu'i, yana tambayin shi akan arwalla. Fa arahu salasan salas, Annabi ya karantar da shi so uku uku, ya wanke gabbai sau uku uku. Qala, a cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hazal wudu, wannan shi ita ce arwallah wanda ya kamata mutum yayi. Faman zada, amma wanda ya ƙari ala haza, duk wanda ya ƙari akan haka sau uku, faqad asa'a, lalle ya munanta, shine asa'a, wa ta'adda, ya ta'addanci, wa zalama, kuma ya zalunci. Kenan ana sa nuna maka mi ya laifi, duk wanda ya ƙari akan uku ya laifi. Dan shi qala Tirmizi, Tirmizi yake cewa ba'da hadisi Ali annabi sallallahu alaihi wasallam salasan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwala sau uku uku. Qala, yake cewa wal amalu ala hadha inda a'amati ahli al-ilmi, wannan shine aikin ma'abotan ilimi ma gaba ɗayan su, arwala sau uku ba sa wuce uku. Anna al-wudu'a, cewa arwala ya halatta mutum yayi sau ɗaya ɗaya ko sau biyu, amma wanda yayi sau uku ne. Walaysa ba'duhu shay'un, inji Tirmizi. Bayan haka ba ƙari samsam akan uku.
Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad asaa faman zada, duk wanda ya ƙari akan uku ya munata, ya yi laifi, shine asa, wa ta'adda, ya zalunci ko ya ta'addanci, kuma wa zalama, ya yi zalunci. Qala Ibn Mubarak, Ibn Mubarak yake cewa la amuna idza zada fil wudu ala salasa an ya'sima, ba za amince ba ga wanda yayi ƙari akan arwalla sau uku, wanki sau uku kenan, haƙiƙan ya laifi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi da laifi akan wannan abu idan ka yi ƙari sau uku, in ji Ibn Abdullah bin Mubarak, malami ne magabaci. Ahmad yake cewa Ishaq la yazidu ala salas illa rajulun mubtala, ba wanda yake ƙari akan ukun nan sai dai mutum ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi da waswasi. Akwai wanda Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi da waswasi, sai ya wanke gan cewa kaman bata wanku ba, hannun bata wanku ba ko ya ƙara wanke ta yi. Wannan shaidani ne ke so ya baka wahala idan kaga wannan. Wannan irin wa'annan shaidani ya same su wahala yake ba su akan wannan abu. Na'am.
Malam, kamar mutumin da yake aikin gawayi.
Gawai.
Eh, ko yake aiki kamar na bola. Ƙaƙane zai yi kenan?
Kamar ya?
Aikin gawayi ai ka
Wanki sau uku ya hita mana. In ya wanke sau uku gabobin nashi idan sun taɓa bola misali. Haka ke ni.
Yawwa.
In ya wanke sau uku ba sa hita.
Za ka ga wani shina aikin gawayi.
A gawai ta.
Ko aikin bola. In ya sau uku ma bai fita.
Bai hita.
Eh, saboda dattin da ke jiki ne.
A sau uku ya isa, ya hita zai. Hita zai. Eh, zai hita. Ya sa ruwa diya tukuna.
Kuma da farko sai ya fara wanke.
Ko kahin ya yi wannan, ko kahin ya arwalla ya wanke ya tuwalet. Kahin ya arwalla. In dai bola ce, in dai gawai ne ba wani matsala ba cewa. Gawai ba matsala ba ne. Biki da gawai, kamar biki ya taɓa hannunka, ai ba sai ya hita ba, ka arwalla kawai. Ba sai ka hidda shi. Amma idan bola ne, wani ƙasa ne da wani donko ne misali, dole sai ka hidda shi. To kahin ka yi arwalla ka wanke hannunka ya yi. Ka wanke gaban naka, ka yi tuwalet ya yi dacewa.
Shi ne wato shi a misalin da yake, in ɗan gareji ne ma shi
Baƙin mai ko? Haka ne, sa sabulu ya wanke. Ya yi mishi. Yawwa. قال إبراهيم النخعي، إبراهيم النخعي: تشديد الوضوء من الشيطان. Mutum ya tsananta ma kanshi ɓangaren arwalla, ya ta wanke gaban nashi, gan cewa ba su wanku ba sai sun wanku, wanda ga shaitan yake. Ya ce, walau kana haza fadla la usira bi ashabun nabi, inda wannan ya kasance wani abu ne mai matsayi da an samu sahabbai suna aikata wannan aiki. Kina arwalla yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, haka zaka yi ta. Kaka damu kanka da cewa sai ka wanke gabai ta hita sosai, ka wuce uku, ka kai huɗu, biyar, wannan ka ta'addanci idan ka haka. Allahu a'lam. Fa'ida ta gaba, الحديث دليل على فضيلة صلاة ركعتين. Hadisin nan da ruwaya ta Muslim ya nuna ma cewa akwai falalan cewa mutum ya yi sallar raka'ataini bayan mi? Bayan ya arwalla. Sai ce, wasawabul maw'ud murattabun ala amrayn. Amma kasancewa ladan da aka ma alƙawarin shi an rataya shi ne akan abubuwa biyu, abu guda biyu. Na farkon, wudu'uhu ala al-kayfiyyah al-mazkura, ya arwalla yanda aka faɗi mishi, yanda aka kwatanta mishi. Arwalla yanda ya zo, yanda Usman ya kwatanta ake arwalla, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke arwalla, haka za ka yi. Wa minha taslis, kuma sau uku uku za ka yi. Idan kana son ka ci garaɓasan nan, cewa duk wanda ya arwalla ko ya zo ya sallah ko an gafarta mai zunuban nashi. Idan kana so Allah subhanahu ta'ala ya gafarta ma zunuban naka, to dole sai ka yi arwalla sau uku, sai ka wanke gaban sau uku, ba sau ɗaya ɗaya ba. Idan dai kana so ka shiga cikin wannan garaɓasa, in ji malam. Na biyu, salatu raka'atayn aqiba al-wudu bil wasf al-mazkur. Kai sallah kuma yanda aka sifanta ma wannan sallah. Ya aka sifanta ma ita? La yuhaddisu fihi ma nafsuhu. Ba zaka mi tunanin duniya ba yayin da kike sallan nan. Sai ka haka tukuna Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta ma duk abin da ya gabata na laifuffukan da ka aikata. La yuhaddisu, wannan shine mai wuya ko? Sai ce ai la yufakkir fi shay kharij an salat. Kakke tunani wani abu wanda ba cikin sallan yake ba. Duk abin da yake cikin sallar shi zaka tuno. Sallar ce kawai ka sa gaba.
Lahira ce kawai ka sa gaba kake tunaninta, amma duk abin da yake ba cikin sallah yake ba, kar ka sa tunanin shi kawai, balantana ka zarce akan wannan tunanin. Shi akwai wani tunani wanda dole ne sai ka yi shi, wanda ba shi ake nihi ba. Akwai tunani wanda dole ne mutum sai ya yi shi, ko haka ne ko ba haka ba ne? To irin wannan abun ba a kama ka kan shi. Kana sallah ka san cewa kana da yara takwas misali, ko baka ko ka saka manta cewa ka, to wannan ba laifi ba ne. Irin wannan abubuwa dole zuwa zuwa ma za su, amma kawai ka shagaltu kawai da kasuwanci, ka aika kuɗi a sai ma kaza, yaushe zai zo, kaza kaza na duniya, wannan shine ba su. Kuma ka yi istisal a ciki, ka miƙe kawai a ciki kawai, ka manta ma cewa kana sallah. To wannan shine ba su. Shine la yuhaddis fihi ma nafsu. Akwai wani tunani wanda dole sai ka yi shi, wannan Allah subhanahu wataala bai kama ka kansa. Dan wani mutum sai ya taba kan shi wahala, ya ce shi kullum bai samu natsuwa a cikin sallah, bai samu khushi a cikin sallah. To irin wannan abubuwan ne suke zuwa mai. Yawancin ba abubuwa ne wanda ba a so ba ne suke zuwa mai, a'a, abubuwan da shari'a ba ta kama ka akan su ko da sun zo ma. To yawancin mutane su ne suke wannan tunanin. To wannan ban da su, wannan ba wanda zai kuɓuta da su. Allah a'lam. Sai hadisi na gaba, mashu ra'as marratan wahida, shahan kai. Kun gan can ga ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaha kai ko? Amma sau nawa ya shaha kai? Bai hudi ba cikin hadisi da ya gabata, ba hudi ba. To wannan hadisi shi zai bayyana ma ya ake shahan kai kuma ya so nawa ake yi. To ana ce min lokaci yayi kenan, wannan hadisi za mu bar sai.